Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, wannan zan ce gargaɗi ne ko wasiƙa ne zan ce zuwa ga makusanta na waɗanda suke kusa da ni na cikin Najeriya da wajen Najeriya. Da Allah ina roƙon ku, daga yau duk mutumin da ya ga an zage ni on social media ko an ci mutunci na, idan ban gani ba kada ka tura mun ta wayata in gani. Abin da yasa na ce haka shine, idan har ba za ka iya tare min rigima ba ta bayan fage ko kuma ta gaban fage, in ba za ka iya tare mun ba, to kada ka tura mun ka ce mun ga wani na zage ka ko ga wani kaza da kaza. Idan kuma za ka tura mun, to ka tabbatar da ka yi iya ƙoƙarin ka wajen gyara wannan al'amarin. Ba za ka iya ba, wannan ka iya cewa to ga abu da na gani na ba hanya kaza amma yaƙi ko kuma taƙi, sai ni kuma in ɗora daga nan. Amma idan baka tare mun ba, kada in zo in gani in fito in kare wa kaina mutunci, ka ce wai ban yi daidai ba, ba a san mutum ba, amma kuma ka mai magana in zai yi suna kaza. Zancen banza ne wannan. Ku kuke raina mutum, ni ba na raina mutum duk kankantansa, saboda duk abin da ka raina, wallahi wallahi wata rana sai ya baka mamaki. Haka zalika duk mutunci, duk kankantan kazafi ko sharri ko wani abu da aka yi a kanka, idan kai shiru baka bi ta a hukumance ba ko kuma baka fito ka yi ka gaya wa mutane yadda abin yake ba, to zai girma. In ya girma kuma baka da hanyar da zaka taro shi. Amma no matter what, in ka fito kai magana, yanzu ni na riga na san cewa duk sanda zan fito in yi magana wajen kare mutunci na ne, ba wani abu ba. Ban ba man faɗa da kai haka kawai. In ka ga na kira ko na ba da martani, ni ka taɓa, to ban da haka. Dan haka in zan yi so dubu, kada wani ya kira ne ya ce mun ba girman ka ba ne, mutum zai yi suna, ka taɓa kaza, ka je ka tare mun mana. Shine zaman tare, shine zaman amana, zaman gaskiya. Idan matsala zai same ni, kai ƙoƙari iya ƙoƙarin ka, in yafi ƙarfin ka sai ka hada da wasu waɗanda ma ba sai an zo gurina ba. In ko ba za ka iya ba, to ka kalli cin mutuncin iya kai kadai, ka bar shi iya kai kadai. Ko waya kar ka ce min na ga wani abu kaza, don Allah. Saboda wannan abubuwan da suke faruwa, ni duk kankanta daga yau har ranar da zan bar duniya, in dai mutunci ne aka taba, wallahi sai na fito na yi magana. Saboda malamai ma idan aka taba mutuncinsu suna fitowa su address mutane cewa ba haka suka yi ba ko ba haka suka ce ba, kada don haka su Allah ya isa ko kuma su jan hankali a gurin mutane. Sannan ni ba Ali Nuhu ba ne, Ali ya girme ni kuma ya riga ni shiga cikin wannan masana'antar. Ni ba Umar ba ne, na girme shi, na riga shiga wannan masana'antar. Da haƙurin Umar da hankalinsa da tunaninsa ba irin na Adamu ba ne. Haƙurin Adamu da hankalinsa da rashin haƙurinsa da kaza da kaza ba irin na Ali Nuhu ba ne. So bana so ku riƙa haɗa ni da mutanen da ke cikin masana'antar nan, saboda ni ba ni da haƙuri, na gaya muku, ban da shi, kuma babu ranar yin haƙuri in dai akan mutunci na ne. Ba zan fito in zage ka kawai ba sai ka taɓa ni. Dan Allah dan Annaba a kiyaye. In ba haka ba,